Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi.
Babu wallahi wayan nan ne akwai daɗi. Jina nake kaman wannan game ɗin kamar a ƙasan Turawa nake.
Kai, kuruciya manya. Ya ƙasar Turai kike. Shi dai wanda ke taɓa a ƙasar Turai aka yi shi. Ko inda kike ganin nan Turai ne. Ke kuma ke ba baya ba. Wallahi ba baya ba. Eh. Ni tambayi ki nake yi Allah. Ya kuka gama, ya kuka kwashe da ɗan allo, ya kuka kwashe da Usama?
Baba, Usama ya koma birni ne don ya je ya shiryo kayan aure.
Eh?
Dama ya dawo ne don ya tabbatar ba a bayar da ni ba, kuma ina son sa har yanzu.
Ai ba zan canza magana ba.
Wallahi baba yana so.
Ka ji ko? Ya nuna miki soyayya. To abu guda ɗaya nake gudu. Wani irin zance ya kika karya zancen, ya kika ansa masa? Don gaskiya na san ki da kyau. Ya ce ko kin na san kina raina ko ina son ki ne kaza, ki ce ina son ka mana. Wannan ba kyau. Ki san fi'ili, ki san yadda zaki kware rasa da shauransu.
Haka ne. Duk na yi.
Kayya. Ya nan ya kamata a nuna miki yadda ake yi nan ɗin ke ka bari. Wannan da ke ganin ta kamar dundufa, wallahi tallahi a da in ta yi miki wannan irin abubuwan da shauransu a nan kusa ba zai yiwu ba.
Mama dama kin iya?
A'a, ni ina zan iya, ni ina zan iya, shi ya iya ni in iya, ba dai yana koya miki salon rashin kunya ba.
Ta iya me?
Sai ki je ki ta yi.
Ke ba rashin kunya ba ne, zamani. Bari ga miki wani magana. In ba da ni yake ga miki da kin bar banza a banza. Wannan da ke gani wallahi akwai lokacin baya da ba ni da ta lalace ba. A da abubuwan da ban yi ma ba ta ba sai ta karɓa hannuna. Haka nake mata na dawo.
Kai!
Ta sa hannu a hagu, ta sa hannu a dama. Abin da ke ciki ta karɓa. Wallahi.
Ashe mama kin iya duk kisisi na mama ki koya min.
Malam, malam ko kunya ba ka yanzu a gaban Ladidi kake faɗan wa'innan maganganu malam.
Da abincin kunya a wurin ya ka nuna mata hanya. Eh, ta je ta faɗa wani gu.
Kin ga kya koya min.
Dan Allah dan Annabi kinga ki rinka dan yauƙi nan. Kuma ke ma ki dawo. Ba za mu rinka yin faɗa ba da kin dawo haka. Amma kin ko ba kin ci bai komai ki ce yaushe za a yi ci gaba abu abin ado Allah kin ji don Allah.
Mama don Allah ki koya min.
Me zan koya miki?
Koya min kisisi na.
Yawa.
Gwada sauransu.
Kin ga, ni fa ba zan iya wannan shirmen ke da babanki, yau babanki ba.
A'a a'a.
Mama! Haba mama!
Ki ga irin ta yawa. Na gaya miki wannan baiwa Allah a da fa na rince da Allah idan na dawo ya an cewa babu in taimaka wasu irin abubuwa haka take da haka. Ta sa hannu da kwashe nan ta kwashe ta girgi. Ta zo a hula ta ɗaki da su.
Ah.
A'a.
Gaskiya.
Baki faɗa mai da ku kwashe da ɗan allo ba domin kin ga wani da ba kwa miki sati ba.
Baba ɗan allo gidansu ya kai ni wajen mahaifiyarsa.
Na'am.
Muka je mahaifiyar shi mata mahaifiyar shi ma kamar da masu fuskan daba. Don wallahi na ma fa jin tsoronta a kan shi.
Kin ji ko?
Har farfesun kaza ta bani.
To.
Na zauna na ci.
Yanzu kika buɗe baki kika ci kaza a gaban ta. A gaban mutane shugaban su kika je kika kawa kika buɗe kaza kika ci. Ko kunya baki ji ba baki kuma rago mun ba.
Baban ka ji ƙanshin.
Kai Allah.
To baba ina zan rage.
Kai. A kawo maki nama irin wannan za ki ci ba za ki tuna da ni ba. Ki rago min kazan. Ni kaina ne yanzu kina faɗin maganar kazan nan ba ki sha'awar da ni na kuwa kaza ba.
Ni ma kaina bai ishe ni ba na taso na bashi.
Gaishe sani. Ki kasa yadda za ki ɓoye abu ki taho da shi.
Baba ina zan ɓoye ni ma kaina bai ishe ni ba.
Da ishe ki ba da me kika rage. Ko a cikin abin kika naɗe kika maka a hammata kika yi haka da hannu ko magana aka ke hannun ki kada ɗaya kaɗa yana nan a dan kin matsa fufuken kaza a ciki ba za ki motsa ba. Shirme. A shi ba sai kin je kin yi abin da kuma kaza zai faɗi ƙasa kunya ya zo maki.
Baba to ya haƙuri.
Bulaki ba zan ke ba zan haƙura ba.
Ya haƙuri. Idan Usama ya zo zai mu ci na birni.
Eh da wannan zance ya ce yaushe ce zai zo?
Sati ɗaya. Oh ban sani ba da ya ce min ba zai da.
Allah ya ƙara su. Saboda yana da ayyuka masu yawa ne shi yasa na takura mai akan mutum.
Eh, za mu yi.
Sanda zuwa.
Ya kai jiya na kira ka ban same ka ba.
Wallahi oga ta samu matsala ne don yanzu muke magana cewa idan an gama meeting za mu je mu siyo ta a kasuwa.
Ya kamata. Su ba matsala. Ka same ni a ciki. Akwai abin da nake so na tuna maka wanda ya kamata a ce ka sani.
To ina sauraron.
Ba a so ana rena mutum duk wanda ka gani. Ba kallo ɗaya za ka mutum ka rena shi ba, baka san da abin da yake ba. Ita gashi wacce ka rena ɗin da har da hannunta za ta tsoma a cikin hanyar ɗaukakar ka.
Insha Allah zan kiyaye mai gida. Kuma na fahimci zamana da kai ya nuna min yadda zan yi in taimaki rayuwana. Don haka insha Allah zan yi yadda kake buƙata.
Ba yadda nake so, yadda ya dace haka ya kamata ka zama. Ina so. Hello? Hajiya Lamaz. Ba auto, okay, shikenan. Su ba matsala. Jika, zan kira ka.
Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa. Ki bar kuka, ki bar kuka. Ban san in ga babba yana zubar da hawaye, ban san in ga babba na zubar da hawaye. Kwantar da hankali, idan ka karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai hankalin ki ya dan samu natsuwa ko? A, ai Zainabu ne ma ko?
Zulai ce.
Ai Zulai.
Na'am.
Me ya faru Zulahatu?
Yusufa tun da ya bar garin nan.
Yanzu ban san inda yake ba.
Kin san inda ya tafi ne?
Ai tun da ya tafi babu labarin shi, ban san inda yake ba kuma ban san inda ya je ba. A sanadiyyar Ladidi.
Ki kwanta da hankalinki. Wannan Ladidi ta zama annoba a garin nan namu. Amma ba za ta fi ƙarfinmu ba. Ba ta kuma fi ƙarfin Allah ba. Yanzu ba ki da ɗan tunanin kowane gari ya tafi?
Wai ko Kaduna?
Kaduna?
Ni kuma ban san ina ne hanyar Kaduna ba.
Shi kenan, abu ya zo gidan sauƙi. Akwai ɗan liman a Kadunan yake.
To.
Liman nawa nan, limamin gari.
To.
Ɗan shi yana Kaduna ne.
To.
Saboda haka za mu bi ta hannun shi liman a tambayi yaron.
To.
Ko ya ga Yusufa?
To.
In ma bai gan shi ba ya sa ido ya dinga bincika, ya bincika in akwai wani yaro wanda ya zo ba a san shi ba, to a tambayi sunan shi.
Ranka ya daɗe, ka taimake ni.
Ai na ce miki ki haƙuri.
Jikana ne, shi kaɗai ne. Ladidi ta cuce ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lima.
Ladidi ta cuce ni wallahi.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ka zo a daidai.
To.
Matsala ce ta sake kunno kai.
Kuma? Allah a gaishe ka. Wallahi tallahi a gaishe ka.
Yarinyar nan Ladidi.
To.
Ita ta haddasa Yusufa ɗanta.
Jikana ne.
Jikanki ne? Allah Allah sarki, Allah sarki.
Kuma shi kaɗai ne.
Yusufa jikanta. Ya baggari.
A sanadiyar Ladidi.
To, ɗan kai daɗe, kai dai ai shiru kawai a baka za cikin gashinta.
Ana hasashen Kaduna ya yi.
To.
Yana can Kaduna. To shine na ce ya zo mana da sauƙi. Abin da nake son ka yi, tunda yaronka yana Kaduna ne.
Ƙwarai ko yana can. Abdulrahman na Kaduna.
To Allah liman. A taimaka shi ma Yusufan a ceci ran shi. Ita ma kanta a ceci rayuwarta.
A taimake ni.
A dawo mata da jikanta.
Wallahi shi kaɗai ne.
Shi ɗanka ya ci gita da Allah. Kaduna inda duk Yusufa yake. A ce in ji ne. Ya maza maza ya dawo gida. Kakarsa tana da bukatan ganinsa. Ni ma ina da bukatan in gan shi.
Sosai.
Ni ma ina da bukatan in gan shi. Buga mashi waya ga Allah.
A yallaɓai, ga can ga ba zaki.
To ban fahimce ka ba.
Duk abin da zaka ce in yi zan yi, amma wayar tana gida. Babu waya gona.
Liman. Idan ka koma gida.
To.
Ka gaggauta.
Na'am.
Buga ma shi ɗanka Abdulrahman.
To.
Ka tambaye shi.
Haka.
Ya ga Yusufa a Kaduna? In ya gan shi a ce in ji ne. Ina bukatan ya dawo cikin gaugawa da sauri.
To.
Ka ji abin da na ce?
Na ji, kuma in Allah da zan cika wannan alkawari.
Kar ka manta.
Ranka daɗe, ai babu abin da zaka ce in aiwata shi. In ma ban da shekaru sun kai, ina iya zuwa Kaduna don binciko wannan yaro dan ita hankalinta ya kwanta.
Ba sai ka je ba tunda Tunda Abdulrahman na can.
Wai misali ne. Eh.
Ai mu nauyi ya hau kanmu. Ina mu ina zuwa a Zalhatu.
Ranka ya daɗe.
Ki ƙara haƙuri. Abin duk ya zo cikin sauƙi.
Ikon Allah.
Tunda ɗan shi Abdulrahman kin ga a Kaduna yake, kuma kin dai ji abin da na ba da umarni a yi. To ki ɗan ba mu ‘yan lokaci kaɗan.
To shi kenan.
Duk abin da ake ciki zan sanar da ke. Allah ya dawo da
Amin ya Allah.
Zulaiha.
Na gode, na'am.
Zulaiha kike ko? Kwantar da hankalinki.
To.
Duk wani marareta da kike kina wani abin nan ki kwanta ki dake zuciyarki. Yawwa. In Allah da za a san abin da za a yi.
To Allah ya sa.
Kuma wannan yaro naki zai fito ƙiri-ƙiri ki ga abin.
Allah ya nufa.
Amin wannan jika naki.
Na gode.
Mu ci gaba da addu'a.
Insha Allah.
Allah ya dawo mana da Yusuf a gida.
To na gode.
Amin.
Mu ci gaba da addu'a.
Amin.
Allah saka da alheri.
Amin.
Liman da Allah idan an yi sallah
Na gode.
Eh.
sai a sa addu'a ta musamman.
Na okay, na Isuhun.
Yusufa ya dawo gida.
To ai shikenan.
Shikenan, tunda dai ka matsa na fito, dole zan sa shi.
Mun riga mun gama magana nan. Ba na so ki saka shi wai dan kin ji a ranki na matsa ne. Ki saka shi dan ya dace ki a saka shi.
Yanzu dai har cikin ran nawa ma sai ka samu goyon baya 100%.
Ƙwarai kuwa, Wani hanzari ma ba gudu ba. Ina ganin ba fim ya kamata mu fara ɗora shi a kai ba.
Ban gane ba. Me kake nufi ya dace da shi kenan?
Kin san fa kamfanin nan namu na Arewa Medium ba wai iya fim kaɗai muka tsaya ba. Muna shiga fim ɗin waƙoƙi da sauransu.
Haka ne.
Rannan na shigo na tarar da shi yana waƙa, kuma gaskiya waƙar nan ta ɗauke hankali.
Shi ɗin ko?
Ƙwarai kuwa.
Ko da yake haka rayuwa take, zai iya ba mu abin da ƙwararru ma ba su ba mu ba.
Gaskiya ne. Rannan ka tuna da na zo na tarar da kai kana wata waƙa?
Wata rana kenan nake yi.
Baba a don show an tashi, daga na fito sai su ce an tashi, gayan kedi ne an tashi, ni ne Yusuf Lafiyo an tashi, eh eh an tashi, oh oh an tashi, eh mana eh mana an tashi, kai mu je mana mu je mana an tashi. I'm too cool, ina da sanyi, muddin ka taɓa wani walla ina da zafi, kamar wukar fawa nake ina.
Oga, Sanas, Oga aiki.
Bello. Dama ka iya waƙa ne haka?
Ba ina ɗan kwatantawa saboda ina sauraron mawaƙan kamar irin su Tupac, B.I.G da dai sauransu. So da irin waƙoƙin da nake sauraro.
Za mu yi magana.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani.
Je mana mu je mana an tashi, eh eh an tashi, eh mana eh mana.
Gaskiya ranka ya daɗe, ina kamar ma zan fi ƙoƙari akan waƙar fiye da fim. Saboda yadda nake gani 'yan fim ɗin nan suna yi sai in ga kamar ba zan iya ba gaskiya.
Eh, gaskiya ne. Ai shi yasa ni ma na ce ka na fi ba da hankali akan wannan ɓangaren saboda na lura kaman ka fi ƙwarewa a ɓangaren waƙa. So kin ga maimakon mu ɗauko mu ajiye shi a wancan ɓangaren, gara mu kawo shi nan saboda ita waƙar sai mu tallata ta yanda ya kamata har ta samu tafiya.
Good idea. Dama ya kamata a ba mutum dama a ɓangaren da ya fi ƙwarewa. Amma yanzu kana ganin da wani mawaƙin za ka haɗa shi da shi?
Sanin cewa a arewacin Najeriya ba mu da record company mai kamar North East ya sa ni tunanin mu zo mu haɗa da kamfaninmu da naka domin mu samar da abu mai kyau, abin da ya kamata.
Wannan gaskiya ne. Yana daga cikin abubuwan da muka sa a gaba a cikin arewacin Najeriya. Ganin mun tallafa wa matasa, musamman masu talent, mu ga sun samu ci gaba a rayuwarsu ta yau da kullum.
Kaga kuwa tunda abin ya zo ɗaya, sai mu haɗa kai kawai mu yi abin da za mu taimaki matasanmu, musamman masu tasowa a yanzu.
Of course, Fatima da Masu.
Wannan gaskiya ne. To shi mawaƙin yana ina? Kuma yaya basirarsa take?
Eh to, wannan kamar field ɗinka ne kuma kai ne ka san waƙa. To shi yasa nake tunanin na zo da shi domin kai za ka gwada shi ka tabbatar da haka.
To shigo da shi.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake.
Ina so.
Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani ni karki bari ki sake.
Yawwa.
Masoyi bai gudun masoyi ki sani.
Sannu ranka ya daɗe.
Sannu.
Barka.
Ya sunanka?
Sunana Yusufa, amma na fi so a ce min na Ladidi.
Yusufa, sai ka ce sunan mata. Ok. Ka taɓa waƙa ne?
A ban taɓa yi ba, amma dai ina sauraron waƙa.
Ok. Kamar yadda ka mun bayani, daga jin muryarsa zai iya waƙa musamman irin ta hip hop. Musamman idan ya samu kulawa zai iya zama jari.
Gaskiya ne sosai ma kuwa.
To yanzu bari mu gwada baiwarsa ko?
Gaskiya ne.
Shigo shigo.
Lilin Baba.
Wannan mawaƙi ne.
Okay.
Yana so ya fara waƙa.
Okay.
Wayannan abokai ne su suka kamo shi.
Okay.
Sunan wannan Malam Jamilu Nafsi, marubuci ne a industry.
Okay.
Wannan abokiyar sana'a shi ce.
Okay.
Wani mawaƙa da ka fi yawan sauraron waƙoƙinsu?
Eh, na fi sauraron su Tupac, B.I.G., Snoop Dogg da dai sauransu haka.
Okay. Okay. To idan na sama kowace irin beat ne, za ka yi ɗan wani abu ko da yaya ne a kanta?
Eh, zan iya gwadawa.
Okay. Kana da wani
Bari in duba.
free beat ne? Ke ka samu?
Wannan zai yi?
Eh, zan iya yi, zan iya yi.
Ya yi ma? To dawo shi, dawo da shi. Mu je.
Gangan jiki da zuciya duka naki ne. Kowa ya ce in ƙyale ki ɗan adawa ne. Bana ganin laifin ki kai ko da kisa ne. Mahaukaci ake ce min duk domin ki ne. Tunda Allah ya haɗa to waye zai raba? Ƙiyayya mafari ne na yankin azaba. Soyayya shine sillan tsayawar ukuba. Babu ranar da zan ce ni na gaji da ke. Ke ce sillan farin ciki, ke ke kau da baƙin ciki, baki da halin rikici, in babu ke zan rikice. Tunda muka fara tare buri na mu ƙare tare, kar a ce yau za mu ware, tunani na za ya ƙare in babu ke kusa da ni. Abu ne.
Okay, to sai ku voice da ɗan.
To shikenan.
Ke,
Na'am.
zo nan,
Gani.
ajiye mangwaron. Nawa nawa ne mangwaron?
50-50.
50?
Eh.
Ba ni guda biyu. Zakiru sunanka ko? Kai yaro ne, amma ina so ka sani. Habaici, cece kuce, musayar yawu, surutu da ɓoye-ɓoye ana miƙa shi ne ga mata. Idan kai shege ne, kawai ai sai ka bayyana kanka. Bai kamata a ce kana nuna min kai namiji ne a baya ba. Ka daina ɓoyewa a bayan waya kana min surutai. Ya kamata ka sani, wuya ba ta kisa. Bari in gaya ma, na yi mugun takaici da ban tsinke ƙodar ka ƙwaya ɗaya ba. Da na tsinke ƙodar ka, na yi laya da ita a wuya, ina yawo da ita. In ta dame ni in jefa ma karnuka na su cinye. Da ba kawo yanzu kana gaya min wannan maganar banzan ba. Gaskiya ne. To amma wannan fakewa da kake yi, kana surutan banza da wofi ko? Za sa in biyo ka har inda kake, har gaban ubanka in yana raye. In ci uwarka ba abin da zai faru. Kai, ni ɗan allo, wallahi, wallahi tallahi, ka ji rantsuwa uku ko maganin tsawa da kai da uwarka idan akwai ƙanin babanka ubansa, na fi ƙarfin ku wallahi. Shege kawai matsoraci.
Ga mangwaron.
Allah kauce can da Allah.
Jin Daɗin Ku Investment comes with a new web series. An Umar and Soja web series. A love is a seed that can germinate in any types of soil, even on the rock.
Sallama neman aminci ce, amma ban sani ba ko ke ba kya buƙatar haka.
Ai duk macen da ta ma magana aure ka share ta, dole ta share ta.
Ni ma taurin kaina ya sa na biyo ta hanyar da na san ba ta da maballa.
Kada ka sake ka gaya min maganar banza. Don wallahi za ka yi da na sani a rayuwarka.
Ke ce wacce zaki da na sani.
Da Ban Ganta Ba.
Ka taya ni murna abokina, dan da alamun na kama zuciyar yarinya.
Samarin yanzu ki ɗauke su kamar alawan yara, ba kamar lu'ulu'u ko zinari ba.
Kar da ki ce Aliyu shi ma zai iya yaudara ta.
In virtue of love, friends becomes the worst enemy. Why? Find out in Da Ban Ganta Ba, the unmakeable web series.
Ni ku kuɗi ko ta wata hanya suka fito a wajena, zan wanke su, in tsarkake su, kuma in cire musu duk wata dauɗa da suke tattare da ita.
Sarautar zuciyarki. Wato tun lokacin da muka haɗu da ke a shagon Usman Tela, na ji gaba ɗaya kin tafi da imanina. Gaskiya ina son ki.
Kaina ya kulle.
Bayyana ki cikin rayuwata ya yaye dukkanin wani duhu, sannan hasken ki ya bayyana min da abokanan bugi da suke zagaye da ni.
Soyayya ta sa idan ka ya rufe ka manta da komai.
Ni na san ruwa baya tsami banza. Me ya haɗa ku?
Da ban ganta ba. Da ban ganta ba. Duk wanda ya kalle ki ya san da ni kika dace. Tabbas ke ba matar da za a ba wa rabu ba ne.
Aya inda babu ƙasa a nan ake gardaman kokawa. Wa ya faɗa maka cewa sarkin yaƙi yana tsoron sulke?
Kai kuma.
Dakata.
Dama an ce matsiyaci baya taɓa yin arziki. Allah ya raba mu da gadonsa.
Wallahi za ka yi da na sani idan har ƙara furta irin wannan munanan kalmomi akan dangi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka ba ni kunya. Mara mutunci kawai, mutumin banza. Kai dai wallahi baka ji daɗin halinka ba.
Da Ban Ganta Ba. Starring Hamisu Gwamna Jaji, Abba Dan Ilu, Amina Buzuwa, Adama Daɗin Kowa, Nana Suleiman, Aisha Ngorimi, Aliyu M. Dadi. Produced by Umar Dan Soja, Executive Producer Junaidu M. Lawal, Co-Producer Salisu Nakutama, Productions Manager Hamza Nefa, Assistant Director Aliyu M. Dadi, Directors by YKV1 Jaji and Jibrin Alaikum. Voice over by Ismail Mai Hasashin 'Yan Matan Kaduna. You can visit us at our YouTube channel at Jin Dadin Ku Hausa TV. Da Ban Ganta Ba comes to you every Wednesday. Don't let behind. Rush and hitting your screen.